وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Amma ba'd, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na wannan masallaci na Hamza ibn Ali, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, wanda a yau ya kamata a ce mun gabatar da darasin tafsirin Alƙur'ani. Duk da yake darasinmu ba akan tafsiri ba ne, insha Allah za mu yi magana ne kan waɗansu matsaloli masu mahimmanci wanda duk wani musulmi babba ko ƙarami yana da buƙatar su. Duk wani musulmi yana da buƙatar waɗannan matsaloli, namiji ne ko mace, musamman wanda yake wato baligi ne. Waɗannan matsaloli su ne nawaqidul wudu, ababen da suke warware arwalla. Akwai ababen da idan mutum yana da arwalla sai ɗaya daga cikinsu ya faru ga mutum, to a irin wannan salon ko a irin wannan yanayin arwallar mutum za ta lalace. Wanda yana daga cikin abin da yake wajibi akan musulmi sanin hukunce-hukuncen tsarki, saboda tsarki sharaɗi ne daga cikin sharuɗan ingancin sallah. Idan kaga dole sai ya zama to mutum ka san hukunce-hukunce na tsarki. Abu na farko daga cikin ababen da suke nawaqid na aludu, ababen da ke warware alwala, albaulu, fitsari. Duk lokacin da mutum ya yi arwalla, bayan yana da arwalla sai ya je ya yi hitsari, ko hitsari ya zubo mishi daga al'aurar shi, wannan mutumin namiji ne ko mace, to arwallar shi ta lalace. Arwallar shi ta lalace. Malaman musulunci ko saɓani ba su da game da cewa duk mai arwalla idan dai ya hitsari ko hitsari ya zubo mishi, wannan babu kushin arwallar shi ta lalace. Saboda hitsarin da yana shiga cikin maganar annabi da yake cewa alaihi salatu wassalam, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Duk lokacin da ɗayan ku yake da arwalla, in arwallar shi ta warware, to Allah baya karɓan sallar mutum sai ka je ka sake wannan arwalla. Da haka hitsari yana daga cikin ababen da suke warware arwalla. Kamar yadda yana daga cikin ababen da ya kamata musulmi ya kula da su a babin hitsari. A lokacin da mutum ka zo za ka yi hitsari, ka tsugunna ka yi hitsari, ka tabbatar da cewa hitsarin nan ya ƙare tsaf, sannan sai ka kama ruwa ka tashi. Amma mutum ya zo ya hitsari kafin ya tsaya haka a gaggauce mutum sai ya tashi. To wannan yana ɗaya daga cikin sabubban da ke shafa mutum azabar kabari. Annabi alaihi salatu wassalam ya biyo ya wuce ga waɗansu kaburbura guda biyu, sai ya ce wa mutane, kun ga waɗannan masu kabarin guda biyu, azaba ake dinga musu. Kuma abin da yasa ake musu azaba ɗin ba wani abu ne ba mai girman da ba za su iya bar shi ba. Ya ce ɗaya daga cikinsu baya suturce kanshi daga hitsari. Sa sutura daga hitsari tana da ma'ana guda biyu. Na ɗaya dai, idan ya zo za a yi hitsari, za a yi bawali, zai zo ya tsaya inda mutane ke hangen shi, ana tsinkar al'aurar shi, baya sa sutura da kariya tsakanin shi da mutane. Sannan abu na biyu, mutum baya sa sutura tsakanin shi daga hitsari ta yadda in ya zo ya tsugunna ba zai natsu ba ya kiyaye cewa kada hitsari ya taɓa jikin shi, ya warwatso ma jikin shi ko kayan da yake sake da su, ko ya zamanto hitsarin bai gama tsaya ba ya tashi.
Ta yadda bayan ya tashi yana tahiya hitsarin zai iya dawowa, ko bayan ya yi arwalla yana ma cikin sallar hitsarin ya dawo, sai ya zama to sallar shi ta arwallar shi ta lalace. Gini kan wannan, idan ya yi sallah haka baya da sallah. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutum ka kula da su. Tare da cewa mas'ala ta hitsari kuma, kada mutum ka buɗa ma kanka ƙofar wasuwasi da ƙofar shedan. Akwai wanda su kuma shedan yana wasa da su. Mutum zai zo ya tsugunne ya yi hitsari, bayan ya yi tsari tsab, ya tabbatar da ya ƙare, ya kama ruwa, ya hito, to kuma sai shedan ya koma saka mai wasuwasi, ai hitsarinka bai ƙare ba, ko ya ci kamar wani abu ya ɗigo mai. Wani lokaci sai ga sai an kusa sallah sai ga ya hita dan ya je ya duba. To wannan yana da cikin hanyoyin da shedan yake wasa da mutum. Kenan maganin wannan, idan mutum kai hitsarin nan ka ida, ka tabbatar da ya ƙare, sai ka ɗibi ruwa sai ka yayyafa cikin wannan ka, sai ka tashi ka shiga sha'aninka. Kenan yanzu ko da ka ji wani ɗanyi kamar ɗigo ko sauransu, ba za ka samu wasu wasi ba, za ka ɗauka cewa wannan ruwan da ka yayyafa ne. Ko dai ka yi wannan bayan ka shiga makewaya ko kuma kayan kai sallah. Wannan yana da cikin ababen da ya kamata musulmi ya sani. Sannan kuma yana da ababen da yake da yana daga cikin ababen da ya kamata mu fahimta babin hitsari. Hitsari na jisa ce. Wato idan ya taɓa jikinka sai ka wanke, idan ya taɓa tuwanka sai ka wanke. Ba za ka yi sallah da tuwon da suke da hitsari ba, ba za ka yi sallah akwai hitsari ga jikinka ba, ba za ka yi sallah a wurin da da hitsari ba, sai an tsarkake wurin. An fahimci wannan? Kenan hitsari najasa ce. Sai dai da yawa daga cikin mutane suna wani kuskure. Mutum bayan ya yi arwalla za ya masallaci sai ya taka hitsari, ko yaro ya mishi hitsari, ko aka watso mai hitsari, ko ya taka ruwan makewaya, sai ya tsammanin cewa arwallar shi ta kare. Wannan kuskure. Hitsarin da ba daga gare ka ya hito ba, ya taɓa jikinka ne ko rigarka ko kuma abin da ya kama da haka. Saboda wani yaro ya ma hitsari ko abin da ya kama da haka wanda ba daga gare ka da ya hito ba. To wannan dan ya taɓa jikinka ko tuwon ka, arwallar ka ba ta lalace, sai dai ka wanke kawai. Sannan sai ka je kai sallar ka. Ita arwallar tana nan. Haka idan bayan gari ne mutum ya taka bayan yana da arwalla, kawai bayan garin zai wanke, ba zan can ba ya sake arwalla. Amma ga mutumin da yake da lalura, wanda Allah ya jarrabe su suna da rashin lafiyar yoyon hitsari, ko dai namiji ko dai mace, ko dai saboda tsuha, wanda idan ya tsuha, tsuwan ya tsuha, hitsari bai tsaya mishi. To irin waɗannan mutanen idan lokacin sallah yayi sai su je su yi arwalla, su yi tsalki, su je su yi arwalla. Idan suka yi arwalla shikenan, babu wani zancen kuma in hitsarin ya dawo ka ce arwallar ka lalace, tunda kai baka da lafiya, dama hitsarin bai tsaya ba. Da haka irin wannan da ya je duk lokacin sallah, duk sallah sai ya yi arwalla, duk sallah sai ya kama ruwa ya yi arwalla. Bayan ya kama ruwa ya yi arwalla, to shikenan ba wani abin da za a ce hitsari ya mishi saboda baya da lafiya. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu daga cikin ababen da ke warware arwalla shine bayan gari. Idan mutum ya je ya tsugunna ya fitar da dauɗa, wato mutum ya yi bayan gari. Bayan gari yana daga cikin ababen da suke lalata arwalla. Da haka idan mutum ya yi shi dole sai ya je ya yi tsalki, bayan ya yi tsalkin sannan sai ya yi arwalla. To da hitsari da bayan gari duk hukuncinsu ɗaya, ba su da bambanci. Yadda hitsari yake lalata arwalla, haka bayan gari. Yadda in yi mutum hitsari ya taɓa tuwanka ko jikinka ko wurin sallarka, sai ka tsaftace sannan ka yi sallah, haka bayan gari. Yadda muka ce idan hitsari ya taɓa jikinka ko tuwanka bayan ka yi arwalla, arwallarka ba ta kai ba, wankewa kawai za ka yi, haka shi ma bayan gari, duk hukuncin su ɗaya. Duk abin da muka faɗa a wajen hitsarin nan, to shi ne dai hukuncin da akwai wajen bayan gari. Haka mutumin da yake da matsala wanda bayan gari bai tsaya mishi, shi ma kaga hukuncin shi hukuncin dai wanda hitsari baya tsaya mishi. Shi yasa ma malamai suka tattauna wata matsala. Idan aka samu mutumin da bai hitsari ta gaban shi ko kuma bai bayan gari ta bayan shi, kusa akwai wanda zai iya samun matsala. Hanyar da bayan gari ke hitowa sai likitoci su rige ta, sai a hito wata hanya ta daban, ko dai a gehen shi na dama ko a gehen shi na hagu. To sai mu ce In dai bayan garin ya hito ko hitsari suka hito ko ya hito ko hitsarin ya hito, tunda yanzu an ruhe waccan hanya ta asuli, to inda aka buɗa ɗin nan yanzu hukuncin nan zai koma. An fahimci wannan? Abu na uku daga cikin ababen da ke warware arwalla shine khurujur rih. Abu na uku daga cikin ababen da yake warware arwallar mutum shine idan mutum ya hidda iska. Idan mutum ya hidda iska, arwallar shi ta kare, ta lalace. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam an tambaye shi game da mutumin da yake sallah sai cikin shi ya motsa, sai mutum yana shakku, arwallarka tana nan ko ta kare? Sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa kada mutum ya yanke sallar sai ya tabbatar da cewa ya ji ƙarar hitar iska ko ya ji warin iska. Wato sai in mutum ka tabbatar da cewa iska ya hito maka. Da haka idan mutum ka tabbatar da cewa iska ya hito ma, to babu ko shakkuwar wannan ka ta kare. Kenan yanzu dole sai ka je ka sake sabuwar arwalla. To sai dai a nan ku sani cewa shari'a ba ta karantar da mu cewa in mutum ya hidda iska dole sai ya je ya kama ruwa. Ba a kama ruwa saboda iska, wannan biɗa ce, ba ta da asali addini. An fahimci wannan? Ko kuma ma za ka yi samun wanda duk arwallar da zai sai ya je makewaya, dole sai ya kama ruwa. Wannan wahala ce kawai ka ɗora ma kanka. Ba wanda ya wuce dole duk in za ka shiga, in za ka yi arwalla sai ka je makewaya, duk in za ka yi arwalla sai a ita makewaya buƙata ke kai mutum. Kana jin hitsari ko bayan gari ce ka kai da kama ruwa. Lokacin sallah yayi, baka jin hitsari, baka jin bayan gari, shikenan khalas kai arwalla kai baka da arwalla. Idan iska ya hito ma, ba zancen mutum yayi arwalla saboda ya yi mutum yayi kama ruwa saboda ya hudda iska, babu wannan magana. Musulunci bai san da ita ba. Biɗa ce da dora ba kai nauyi wanda Allah madaukakin sarki bai dora ba. To akwai ababe biyu wanda suke da alaka da iska su. Akwai mutumin da shi kuma yana da matsalar kumburin ciki, yana da matsalar bai iya riƙe arwalla, wani Allah ba zai iya minti 3 ba ko minti 2 iska bai hito mai ba. To irin wannan kaga sai mu ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqullaha mastata'tum. Mutum ka ji tsoron Allah gwargwadon ikon da Allah ya baka. Wanda duk yake da matsalar iska bai iya riƙe arwalla, to in yayi arwalla kawai ya je ya sallah shike, ko da iskan ya ci gaba da hitowa, wannan lalura ce da Allah ya ɗauke mai nauyinta. Amma idan ya zamanto cikinka yana kumbura, in ka je makewaya ka tsugunna za ka iya hudda iskar ta yadda za ka zo ka yi arwalla ka yi sallah wani iska bai sake hito ma ba. To irin wannan mutum abinda an wajibi shi duk sallah ya je makewaya ya hudda iskan sannan ya zo ya arwalla ya sallah. An fahimci wannan? To wannan abin da ya shahi ɓangare na iska ke. Bangare na biyu wanda yake da alaƙa da iska shi, wani lokaci mutum kakan iya samun shakku ko wasuwasi. Shin ka ji a ƙasanka wani abu ya motsa, ko cikinka ya mirɗa, ko ya yi ƙara, sai kai shakku, arwallarka ta karye ko ba ta karye ba, iskan nan ya hito ko bai hito ba? Sai mu ce in dai ba kana da tabbas ba cewa arwallarka ta karye, to arwallarka tana nan kawai kana yake sallarka. Me dalili akan wannan? Shine hadisi Annabi da muka karanta da ya gabata, da yake cewa idan da aka ce ba Annabi idan mutum ya shiga cikin shi ya motsa sai ya samu shakku wani abu ya hito mai ko bai hito mai ba, yace kada ka yanke sallar sai ka samu tabbas cewa arwallarka ta karye. Kenan shakku bai korar tabbas, shakku bai korar yaƙi, ina tsammani wannan bai sa arwallarka ta lalace. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, Abdullahi ibn Mubarak, yake cewa duk arwallar da baka iya rantsewa da Allah cewa ta lalace, to kana yake sallah da ita. In dai kai cikin ka ya motsa, kai shakku arwallar ka ta karye ko ta karye ba. In dai kana iya rantsewa da Allah cewa ta karye, to ta karye. In baka iya rantsuwa, to baka da tabbas ne. Rishin tabbas ɗin nan kuma ba a gina hukunci akan shi. Da haka sai mu ce arwallarka tana, musamman wanda Allah ya jarrabe shi da waswasi, ko da yaushe cikin shakku yake, har ya daura aure tsakanin shi da waswasi, ko da yaushe mai shakku ne shi, irin wannan baya kula wannan waswasi da wannan shakku, kawai watsi da shi zai.
Haka yana daga cikin wannan abu na uku ke. Abu na huɗu daga cikin abin da ke warware arwalla, alwadi ko alwadiyu, duka biyu ana faɗa. Shi alwadiyu waɗansu ruwa ne masu kabiri kamar majina misali, ƙwarinsu za kamar majina ce, wanda galibi mafi yawa suna hito ma mutum ne bayan hitsari. Galibi wannan su yake ce ma alwadiyu, za a gansu da kabiri, ha, amma dai galibi bayan hitsari suke hitowa. To waɗannan ruwan yadda kake kama ruwa idan ka yi hitsari, to haka idan waɗannan ruwa suka hito ma za ka kama ruwa. An fahimci wannan? Kenan da za a samu ya hito ma mutum bayan ya yi arwalla, sai mu ce wannan arwalla ɗin ta lalace. Wannan arwalla ɗin ta lalace, dole sai ka yi sabuwa, sai ka kama ruwa. Kuma idan wannan ruwan sun taɓa tuwanka ko sun taɓa jikinka, sai ka wanke wurin saboda najasa. Wannan abu na huɗu kenan. Abu na biyar daga cikin ababen da ke karya arwalla, akwai abin da malamai ke ce ma almaziyu ko almaziyu, duka ana gaya mai haka maziyi. Maziyin nan da yawa daga cikin matasa 'yan bana bakwai yana wahalar da su. Za ga za su ta wankan janaba, alhali maziyi ba mai wankan janaba. Kuma tun a zamanin annabi an samu matasa wanda suke fama da wannan matsala, irin su Ali bin Abi Talib, ya ce ya kasance mutum ne mai yawan maziyi. Irin su Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi har yake cewa yana yawan maziyi har ta kai inda yana yawan wanka cikin sanyi, saboda yawan wanka har yake inda wata ta ɗan fara tsatsagewa saboda bai san hukuncin ba. To Ali bin Abi Talib sai ya samu Al-Miqdad ibn al-Aswad, sai ya ce mai ya je ya tambaya mishi annabi me hukuncin maziyin nan, saboda annabi surukin shi yakan yi wahala ka zo gaban surukin ka ce suruki na idan kaza ya hito ma mutum, mutum zai shi da mutum. Shi ne sai annabi ya ce idan mazi ya hito ma mutum alaihi salatu wassalam, ya ce mai irsil zakaraka kullum, dukkan zakarinka gaba ɗaya za ka wanke. Wato tun daga inda azzakarinka yake tsurowa tun farkon har ƙarshen tsawon shi gaba ɗaya za ka wanke. An fahimci wannan? Sannan kuma malamai sun tattauna game da al'unsaye. Me al'unsaye? Shine salka wadda take ƙasan azzakarin mutum. Ai an fahimta Hausa ko? Wasaki ko salka wadda take ƙasan azzakarinka, ita ma za ka haɗa da ita duka sai ka wanke, kamar yadda ya zo a wata riwaya, wadda riwaya ce sahihiya insha Allah, ko in ce ziyada ce sahihiya insha Allah. A Sheikh Ahmad Shakir da wasu daga cikin malamai sun ingantar da ita. Da haka tun daga farkon azzakarinka sama da ƙasa gaba ɗaya za ka wanke. Wannan idan mazi ya hito ma haka ake. To menene mazi? Idan aka ce mazi, sai mu ce waɗansu ruwa ne wanda suke hito ma mutum. Wannan ruwan ba su da kabri, ba su da kabri, ba kamar majina suke ba. Ruwa ne masu yauƙi, masu yabki, yadda ka san miyon kaza, musamman lokacin da kwato ya kama da rashin layan da suke zuban miyau, ha? To haka za ga ruwan da yauƙi. An fahimci wannan? Kuma mafi yawa wannan ruwan suna hito maka ne idan ɗaya daga cikin abubuwa ya faru. Ko dai mutum ya zauna ya yi ta tunani game da mace, in mace ce ta zauna ta yi ta tunani game da maza, na ɗaya kenan. Ko kallo, mutum yana kallon mace ko yana kallon wani abin da baya da kyau, wannan ruwan suka iya hito mutum saboda. Ko kuma wasa, namiji da mace sun yi wasa, idan wasa ta yi wasa, to waɗannan ruwan za su hito mutum. Kuma galibi waɗannan ruwan idan za su hitowa ga jikinka ba ka yi, ba ka santir ɗin shi a jikinka gaba ɗaya. Wani lokaci ma sai in ɗanyin ya taɓa cinyarka lokacin ma kake sanin ruwan sun zo. To waɗannan ruwan su ne ake kira mazi. In sun hito ma mutum ba a yi musu wankan janaba. Abinda ake musu shi ne abinda muka gani. An fahimci wannan? Shi Allah ka ya ce wai wallahi yayi wasa da matar shi kawai mani ya zo. Wannan abu ne sa'ab jiddan. Yakan yi wahala in dai ba wasan da ta ɗau lokaci kuma ta kai makura ba. Galibi mazi shi ke zaƙin hito mutum a irin wannan hali. Amma kaga bambancin shi da maniyi kenan.
Mani ya sha bamban da mazi kamar yadda za mu so. Abu nawa ne? Ha? Mun ce hitsari, bayan gari, iska, wadi, mazi, guda biyar. Na shidda mani. Shi kuma mani waɗansu ruwa ne masu kabri, suna da kabri, sannan kuma bayan kabrinsu suna tunkudar juna a lokacin da suke hita, da ƙarfi suke hita. Kamar in ka samu ji wanda yake da gas, in ka zazzaga ka buɗe, ai za ka yana tunkudar juna da ƙarfi yana hita. To mani haka yake tunkudar juna yake hita. Kuma galibi idan mani na hita a jikinka, ko ina za ka ji wani abu na ga hita ga jikinka. Kuma galibi in ya gama hita za ka jikinka ya mutu, kasala ta kama ka. To wannan shi ake kira mani. Kuma abin da ke sa mani ya hito mutum, ko dai a cikin mawalki ne ko kuma a falki. Cikin mawalki, namiji ko mace, mutum ya kwanta ya mawalki ya ga cewa yana samun saduwa tsakanin shi da mace. To idan ya tashi daga mawalkin sai ya duba, in ya ga mani ya hito mai, ya gan shi ga jikin shi ko ga tukon shi ko ga inda ya kwanta, ha? To shi kenan wankan janaba ya wajaba a kan shi. Yanzu ba zancen kama ruwa kawai ake ba, shi mani wanka ne ake, wanka na janaba. An fahimci wannan? In kuma mutum ya mawarki ya tashi ya ga bai ga komai ba, to babu komai a kanka. Wannan kenan. Ko kuma ya zama to maniyin ya same ka ne idon ka buɗe, saboda ka yi jima'i da mace ko ka fitar da mani da hannu, wanda wannan haramun ne, ana samun kuɗin suna yi, ko mutum ya yi jima'i da dabba, ko namiji ya nemi namiji kamar yadda waɗansu halakakku ke yi, ko mace ta nemi mace har mani ya zo musu kamar yadda waɗansu daga cikin maɗuwa suke yi. Almuhim, in dai mani ya hito ma idon ka buɗe, ta kowace hanya ce daga cikin hanyoyin da ake don jin daɗi, wannan hanyar ta halatta ko ta haramta, wankan janaba ya kama ka. Matarka ce ko ba matarka ba, wankan janaba ya kama ka. An fahimci wannan? Sai dai maniyin mace ba ɗaya ke da namiji ba. Ita mace, malamai sukan ce maniyinta ba ya da kabri kamar na namiji. Sannan maniyinta ya yi kama da masara-masara, yolo-yolo, john-john. Ita ma yadda idan namiji maniyi ya hito mai zai ji shi a jikin shi, kuma zai ji kasala bayan ya hito mai, ita ma haka ne. Ita ma wankan janaba zai kama ta idan maniyin ne ya same ta. Haka janaba na iya kama mutum ko da maniyi bai hito ma ba. Shine idan an samu saduwa tsakanin misali namiji da mace, amma bai kama ni ba, ko kuma ita ba ta kama ni ba. Tunda dai saduwa ta samu tsakaninsu, to shi ke da wankan janaba ya wata. Hadisai da yawa daga annabi sun tabbatar da wannan alaihi salatu wassalam. Shine malamai suke cewa ana yi ma namiji yanka ko? To daidai inda aka yi mai yanka ɗin nan da ya shige cikin al'auran mace, to shi kenan janaba ta kama su duka biyu. Wanka ya kama shi, wanka ya kama ta, mani ya zo ko mani bai zo ba. Waɗannan dokokin a san su, musamman samari yan bana bakwai, kuna ta aure ba san dokokin musulunci ba. Shi wani ganin yake kawai in dai ya yi rapor da mace, in ya yi kwanciya da mace, in dai ba mani ya sai ce to me aka yi, ba yi komai ba. A wajen ka ba yi komai ba, amma a shari'a jaraba ta kama. Da zaran daidai inda aka yi ma yanka ya ɓace a cikin al'auran mace, to shi kenan wanka ya kama. To kaga idan mani ya zo mutum in yana da wallahi wallahi ta kare. To kuma yanzu ba zancen sabuwar wallahi ne za a yi ba, zancen ya je ya yi wankan janaba ne za a yi. Wannan abu na shidda kenan. Abu na bakwai daga cikin ababen da suke warware a wannan, idan mutum ya rasa hankalin shi, mutum da yana da arwalla sai kwakwalwar shi ta buga saboda ya sha wani abu, ko ya sha ƙwaya, ko ya sha taramol, ko ya sha giya, da gangan ya sha, ko wani ya cuce shi ya zuba mai, bai sani bai sha. Kaga idan da gangan ka sha, ana akwai ababe biyu a kanka. Na ɗaya ne kana zunubin ka sha giya, sannan na biyar wannan ka zakari, saboda da hankalinka ya bushe baka san ni kai ba. Waɗannan 'yan giyan wanda za a ga wani in ya shawo ta har zawo yake cikin wando, Sai bayan an wanke shi ya tashi ya saku ne ma zai san in ya ga tuwayen shi sanya gusuru sai sami wani abu. Wallahi kai addu'a Allah kada ya jarrabe ka samu kanka cikin mashaya. Ba wai kai ba, makwabcinka ma kada ka yi addu'ar Allah ya jarrabe shi zan mashayi. Ballantana a ce wannan babanka ne amma mashayi. Kana zaune a rugu a ce wane ga babanka can kan titi ya wani shekaru. Ko a ce a mijinki ne mashayi. Ko da yake in kun ga mace ta armi mashayi, to kada ku bincika, mai kuɗi ne. Wannan ka'ida ce waɗanda ba ku riƙe ta. Duk gaji mace ta armi mashayi, mafi yawansu in ga 100 sun armi mashayi, to 95 ɗinsu masu kuɗi ne. Ko dai kaji DG ne kaza, ko directeur ne kaza, ko wani colonel, ko wani capitaine, ko wani babban matsayi gare shi, ko kuma yana da dala, saboda kwaɗai suke auren su, ba wai fi sabilillahi ba. Amma yanzu in ta ga dan shusha na wannan mai ɗinkin takalmi wanda yake shan taramul yana haɗuwa, in ya sallama za ta garbe shi, ta ce maragaici ne, saboda baya da kuɗi, maragaici. Wai dan mace ta rena mutane za ta zo wajen ka neman fatawa, wallahi malam ya ce ni in ya aure ni zan tuba, zai tuba. Ki ce kuɗi kika gani kawai. To in zai tuba, bai tuba saboda Allah sai ya aure ki. A in na aure shi zai gyara. Kina da tabbacin zai gyara? Shiriya a hannun ki zai ko a hannun Allah? Ku duba musulunci da ya kawo babin aure, bai ce ka ɗauko mace ka gyara ta ko ki armo namiji ke gyara, ce aka ka ɗauki gyararre. Alaika bi zati dini. In ba haka ba tari ba ta naka. An fahimci wannan? Wai za aure za ta gyara da baya, wannan hudubar shi dan ba gaskiya ba ne. Ta gyaru sannan ka aure ta mana. In ba haka wallahi zaka gane baka da wani, kuma zaka san da dan yaki dukiya ne. An fahimci wannan? Da haka idan hankalin mutum ya gushe saboda ya sha wani abun maye, to shi kenan a rolar shi ta kai. Wannan kenan. Ko kuwa hankalin mutum ya gushe saboda ya suma. Mutum yana da arwalla sai ya suma. To kaga tun da ka suma ka ɗauke wuta kenan. Tana iya yiwuwa a lokacin iska ya hito ma baka sani ba. Tana iya yiwuwa ma hitsari ya suma baka sani ba. Tana yiwuwa bayan gari ya suma baka sani ba. Da haka da mutum ya suma ya rasa hankalin shi kenan. Saboda haka baya da arwalla sai ya sake. Ko kuwa hankalin mutum ya gushe saboda rashin lahiya. Kamar yanzu akwai irin masu farfadiyar nan, wanda za ga mutum yana taya sai ya faɗi, ko dai saboda yana fama da ciwon shedanu, ko yana da matsalar ƙwaƙwalwa, wanda za ga ya faɗi ɗin nan, wanda ba ke cewa borin jaki. Kaga wannan ya rasa inda yake, shi ma in yana da arwalla, arwalla shi ta kai. An fahimci wannan? Wannan kenan, ko dai maye, ko suma, ko kuma hauka. Za ka yi sama wanda yana da hauka, tana lokacin take tasowa, tana lokacin take kwantawa. Ya yi arwalla sai ta motso, to arwallar ta kai. Da haka idan ta kwanta, in yana so ya yi sallah, sai ya sake sabuwar arwalla. Baya cewa a kahin cutar shi ta so mai, ai a lokacin yana da arwalla, da haka zai sake sabuwar arwalla. Da haka ba zai sake sabuwar arwalla. Wannan yana daga cikin sabubban da ke warware arwalla. Haka yana daga cikin sabubban da ke warware arwalla, annawmu thaqil, kwana mai nauyi. Wannan ana fama da shi jama'a, musamman a lokacin sallar asuba. Mutum ya zo masallaci, kahin liman ya zo kwana ya ɗauke shi, har a yi kama baka sani ba, sai an taba ka, baka da arwalla malam, ka je ka sake sallah. Kuma da yawa haka suke sallah, babu sallah haka. Ko ranar juma'a liman ya yi huɗu ba, kayan a gama huɗu ba ka yi kwana, har an tashi istawu istawu Allahu akbar, sai ne taba ka, kana tashi Allahu akbar, baka da sallah, baka yi juma'a. Ko kuwa a qiyamul layl wani kawai ya dan angaje, yana dan kwanta, yana dan hutawa, da an fara kawai sai ka ya miki Allahu akbar. Kwanan da duk yayi nauyi wanda baka san inda kake ba, to baka da Allah. Amma kwanan da bai yi nauyi ba, wannan bai karya Allah. Me kwanan da bai yi nauyi ba? Ka dan rumsa, amma duk abin da yake faruwa wajen ka sani. Wanda ya shiga ka sani, wanda ya hita ka sani. Idan wani abu na a hannunka, in ya faɗi ka sani. Amma kana kwana kana riƙe da waya ta faɗi baka sani ba, malam ka tashi kawai sai ka sake abu. Wannan mas'alar a kula da ita, tana da muhimmanci sosai, saboda da yawa cikin mutane tana faruwa gare su, ba su kuma sake abu.
Wannan kwanan a zaune ka yi shi ko a kishingide ko a rairan ko a kwance ko ma a yakai, in dai baka san inda kake ba, kwanan ya ɗauke ka, irin sai an taɓa ka sannan ka tashi, wannan kawai malam baka da sai ka sake. Wannan ya daga cikin sabubban da ke warware a kamar yadda ya daga cikin ababen da suke warware ma mutum a ruwalla, shine wanda ita wannan matsalar tana buƙatar ɗan bayani kaɗan, shi ne lamsul mar'a, taɓa mace. Shin idan mutum ya taɓa mace, hannun shi da nata suka gogu ko jikinsu ya haɗu, akwai arwalla ko babu? Waɗansu malamai suka ce idan ka taɓa mace arwallarka ta kare. Suka ce saboda me? Suka ce Allah ya ce aula mustumun nisa, ko in kun shahi mata. Waɗansu malamai suka ce a na ɗaya, mace da a al'adance ana taɓa ta ne don a ji sha'awa. Na ɗaya ke, saboda ba duk mace ake taɓa don a ji sha'awa don a ji daɗi ba. Mahaifiyarka in dai ba tsinan na albarka kake ba, ni za ka nema wajen ta? ‘Yarka ta cikinka, in dai ba Allah ya tsine ma albarka ba, ni za ka yi da ita? Ƙaunar ka, yarka, in dai ba ka kwashe kayanka daga gaban annabi kamar yadda Bahaushe ke cewa, wayannan baka sha'awar su. An fahimta? To ga waɗannan banda suke ne ko? Sannan na biyu, ya zamanto ka taɓa macen ne dan sha'awa, da manuwar ka ji daɗi ka taɓa ta, ko kuwa a baka taɓa ta da manuwar ka ji daɗi, amma da ka taɓa ta sai ka ji daɗi. To suka ce to in dai an ji daɗi cikin taɓawar, ko an taɓa da manuwar jin daɗi, ko ba ji daɗin ba, to babu a wannan. Wannan ne ita ce mazhabar Malikiya, mazhabar shi Imam Maliki. Magana ta uku shine malaman da suke cewa dan ka taɓa mace kawai a wallarka tana nan, sai dai in wani abu ya hito ma da ke bata Allah, kamar da ka taɓa ta maniyi sai ya hito ma, ko da ka taɓa ta maziyi ya hito ma, to a nan sai su ce a wallarka ta kai. Wanda wannan ita ce magana ingantacciya. Ta mace ingantacciyar magana bai karya arwalla sai dai in wani abu ya hito maka. Wacce aya da ta ce aula mastumun nisa, abin da ake nuni da allamsu ne shine aljima, shine mutum ya jima'i da mace, ba ana nan taɓi ba wannan kawai. An fahimci wannan? Sai mas'ala ta gaba, ita ma tana daga cikin matsalolin da malamai suka yi saɓani a kan. Idan mutum ya taɓa azzakarin shi a matsayin shi na namiji, ko mace ce sai ta taɓa al'aurarta a matsayinta na mace, me ya hukuncin arwallar? Abin da ingantacciyar magana shine duk wanda ya taɓa al'aurar shi, namiji ko mace, hannun shi ya taɓi al'aurar kuma ba wani abu na shamaki tsakanin hannun shi da al'aurar, to arwallar ta kare, namiji ne ko mace. Saboda hadisi ya zo, annabi yake cewa man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya taba zakarin shi ya arwalla. A ɗaya riwayar sai ya ce wa ayyu mamra'atin massat farjaha faltatawadda. Haka duk matar da ta taba al'aurar ta, ita ma ta sake aure. To nan ana magana idan nama da nama suka haɗu kenan. Hannunka da al'aurarka sun haɗu nama da nama, hannunta da al'aurarta suka haɗu nama da nama, wannan takai. Amma kana da wando misali, sai mutum ya ƙaiƙaita al'aurar shi, to na arwallar ka tana. Saboda wani mutum ya tambaya ɗan mutum ne yana cikin sallah sai ya taba azzakarin shi, ya zai? Manzo Allah ya ce a ai tsoka ce daga cikin jikinka. Wato tunda yana da tuha, akwai ha'il, akwai shamaki, ba nama da nama ba ne, wannan baya da. Haka idan mace ce ita ma in ta shahi gabanta amma ya zamanto akwai tuha sama, to wannan ita ma arwallarta tana nan, ba a cewa sai ta sake. An fahimci wannan? To wannan ya daga cikin matsalolin da suke da muhimmanci sosan gaske game da babi na ainihin arwalla. Kamar yadda yana daga cikin, to kafin mu ƙara gaba, shin idan mutum ya taɓa mazaunan shi, me hukuncin arwallar shi? Ɗaya ke. Ko idan mutum ya taɓa inda bayan gari yake hito mai, biyu kenan, me hukuncin arwallar? Na uku, mutum namiji bai taɓa azzakarin ba, amma salka da take ƙasan azzakari ya taɓa, guda nawa kenan?
Guda uku waɗannan dukkan su ba su warware saboda abin da annabi ya nuna yana karya arwalla shine alayhi salatu wassalam, in ka taɓa zakarinka ƙasan, in ka taɓa shi bai karya arwalla, mazaunanka in ka taɓa su bai karya arwalla, inda bayan gari ke hitowa da za ka taɓa, wannan duk ba su karya. An fahimci wannan da kyau? To yana daga cikin ababen da malamai suka tattauna game da wannan bayani. Haka yana daga cikin ababen da suke karye arwalla, cin naman raƙumi. Wannan a san da shi jama'a, nan kuna yawan cin naman raƙumi, a san da wannan dokar. Hadisi ne ingantacce a Sahihu Muslim, hadisin Jabir ibn Samura, ya tambaya annabi, idan na ci naman karamar dabba zan yi arwalla? Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in ka ga dama. Ka ci nama akuya, bunsuru, rago, tunkiya, ka ci saniya ko kuma maraki, wannan ka ga dama kai arwalla, ka ga dama karkai. Amma shi goga dogo, in ka ci naman shi sai ka sake arwalla. Ya tambaya annabi ya ce in na ci naman raƙumi zan yi arwalla? Ya ce na'am, eh, sai ka yi. An fahimci wannan? To kuma da aka ce nama, ba wai ana nuhin tsokar naman kaɗai ba, hanji idan ka ci sun shiga. Ka ci tumbi ko hanji ko hanta ko suhe misali ko gilbe, wannan duk ya shiga ciki. Kitse, kawai ka ci kitsen raƙumi ka sa a biredi misali, ko ka soya ka ci, to wannan sai ka sake arwalla. Amma idan nono ne, kaga nono ai ba nama ba ne. Babu mutum biyun da za a ce ma nono ka ce nama ne. Da haka da nonon shi raƙumi, in ka sha nonon raƙumi ko ka sha hitsarin raƙumi, wannan lahiya launi, Allah ya ba da lada kawai, in ana samun lada ke. Abin da ya sa muka ce nonon bai sa a karya arwalla, saboda bai karya arwalla, saboda a zamanin annabi ko da suna suka zo garin Madina alayhi salatu wassalam, sai ya zama to garin Madina yanayin bai karɓe su ba, sai annabi ya ce a kai su cikin raƙun mai su zauna can su. Ya ce a rinka ba su da nonon, a rinka ba su nono, a rinka ba su hitsarin raƙumma. Kun san hitsarin raƙumma yana da magani sosan gaske. Wannan a sunnance, a hadisance ya tabbata. An fahimci wannan? Yawa, da haka hitsarin raƙumi ba na jisa ba. To annabi alaihi salatu wasalam da ya ce su dishin wannan nawa bai kun bai ce ba in kun sha amma sai kun sake a wannan. Da haka wannan dokar ba ta shahi tsarin raƙumi ba ta shahi nonon raƙumi ba. Kun san dama duk dabbar da ake ci, duk dabbar da ake ci da nononta, fitsarinta, bayan garinta, miyonta, majinarta, hawayenta, waɗannan dukkan su ba da jasa ba. Amma duk dabbar da ba a ci, duk waɗannan ababen da kuma najasa ne. An fahimci wannan? Kamar yanzu kare da hitsarin shi, bayan garin shi, miyon shi, hawayen shi, majinar shi, nonon kare, waɗannan dukkan su najasa ne, saboda ba a cin kare. An fahimci wannan ko? Wannan yana daga cikin matsalolin da suke da alaƙa da wannan babi da muke magana. Kamar yadda yana daga cikin matsalolin da suke da mahimmanci, mun karanta cewa idan mutum ka taɓa al'aurarka, alwallarka ta kare, in dai nama da nama ne ya haɗu. To miye hukunci in ta wani ka taɓa? Ai wannan zai iya zuwa, musamman ga mata. Mace ce tana da yaro namiji, sai ta yi mai tsalki, ya yi bayan gari ko ya yi tsari sai ta wanke, ko ‘yar ta mace ta yi bayan gari ko ta yi tsari ta wanke, sai mu ce wannan ba komai. Tunda taka al'aura ce aka ce in ka taɓa alwallarka ta kare, amma ba ce in ka taɓa ta wani ba. Mace in ta taɓa na mijinta ko miji ya taɓa na matar shi, wannan duk babu arwalla, sai dai in wani abu ya fito ma, to a nan ka akwai arwalla, babu shakku akan wannan. Haka yana daga cikin matsalolin da suke da mahimmanci game da wannan babi, ababen da suke hitowa ga jiki wanda ba ta hanyar gabanka ko bayanka ba. Kamar misali amai, a mutum sai ya amai, arwallarka tana nan, ba abin da ya shafi, ko da ko aman ya canza, wanda ya ce magana su yi, ko kuwa mutum da ya yi arwalla sai jini ya hito ga jikin shi, ya shimu, ko wani ƙurshi ya hoshe, jini ya zubo, wannan duk bai karye wa mutum, bai karye mutum arwalla. Wannan ita ce magana wadda take ingantacciya, wadda take sahihiya. Ko mutum ya yi haƙo bayan ya yi arwalla, wannan duka Ba sa cikin ababen da suke karya mutum arwalla. Malamai sun tattauna wata mas'ala. Akwai ababen da sukan iya hito ma mutum a gaban shi ko a bayan shi, amma a al'adance ba su saba hitowa. Wata ran kawai wata lalura ko wani tsautsayi ko wani abu ya kawo su. Kamar yanzu misali, mun ga ya ce a hidda iska yana lalata arwalla. To yanzu ga mace, idan iska ya hito mata ta gaba, wanda wannan lokaci yana faruwa gaba. Asuli a bayan ka ne in iska ya hito mara daga ta kai. Da haka mace idan iska ya hito mata ta gaba, sahihiyar magana wannan ba a kiran shi iskan da yake lalata mai arwalla, da haka arwallar ta tana nan. Amma misali, mutum ne sai ya fama da rashin lahiyar tsutsa, sai tsutsa ta hito mishi ta bayan shi, kuma ya zama to yana da arwalla. Ai wannan yana yin faruwa ko? Ko mutum wani ɗan dutse ya hito mai a gaban shi ko a bayan shi, to wannan inda ya kana da arwalla, arwalla ka za ta kai. Saboda yakan yi wahala waɗannan ababen su hito, ba su hito tare da wani abu, musamman ta baya. In ma ta gaba ɗin ne, bai rasa ya biyo da wani ɗanyi na tsari ko abin da ya yi kama da wannan. Wannan da haka shi mai daga cikin ababen da yake ainihin lalata a wallar mutum. To sai waɗansu ababen da da yawa daga cikin mutane suna tsammanin cewa suna lalata arwalla, da ba su lalata arwalla, wanda mun yi bayani daga cikinsu, kamar mutum ya taka najasa. Tun za a yi masallaci ko bayan ya yi arwalla ya taka najasa, wannan baya karya arwallarka, sai dai ka kawar da najasa ɗin, dan ba a sallah da najasa. Ko kuma misali, yana daga cikin ababen da waɗansu suke tsammanin yana karye arwalla, angaje. Angaje. In mutum ka yi angaje, in dai kamar yadda muka yi ba hankalin ke kuce ma ba, to wannan bai karye maka arwalla, kamar yadda kusan wancan nau'in bayani ya ainihin gabata. Akwai abin da malamai wani lokaci suka yi saɓani a kansu game da arwalla. Kamar yanzu misali, mutum ne yana musulmi sai ya yi ridda. To me hukunci arwallar shi? Yana da arwalla sai ya yi ridda. To da yawa daga cikin malamai sai su ce wannan arwallar tashi ta kai. Duk da wannan maganar mai rauni ce. Idan mutum yana musulmi, in ya yi ridda, ayyukan shi ba su lalacewa sai ya mutu akan ridda. Ha? Da Allah ya ce, "Fa yamutu huwa kafirun fa ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah." Wanda ya yi ridda kuma ya mutu akan ridda, to aikin shi ya lalace. Da haka idan mutum yana da arwalla ya yi ridda, aka yi mai wa'azi ya dawo, to arwallar tana. Saboda bai mutu ba akan ridda. Ya yi aikin hajji ko ya yi umara, ya yi salloli, ya yi zakka, ya yi ibadu, sai ya yi ridda. Kahin ya mutu sai ya dawo, to ayyukan za su dawo su. Amma idan ya mutu akan wannan, ya dawwama akan riddar har ya mutu akai, wannan babu shakku ayyukan shi gaba ɗayansu sun lalace. An fahimci wannan ko? To ina ganin kusan dai duk ababen da suke da alaƙa da arwalla, in ba manta ne ba, na taɓa su. Na'am. Sigari. Wai me hukuncin wanda ya sha taba, me hukuncin arwallar shi? Wanda ya sha taba ya saba ma Allah, kuma ya aikata haramu, ya cutar da kanshi, kuma duk wanda ya ji iskan da ya cutar da shi, kuma hatta mala'iku. Tunda warin taba za a ga duk wanda bai shan ta bai son. Annabi kuma ya ga cewa duk abin da ke cutar da ɗan adam, to yana cutar da mala'iku. To abin da duk wanda ya samu kanshi da jarrabar shan taba, ya san da yana ga aikata haramu, yana ga battala dukiyar shi, yana ga cutar da lahiyar shi, yana cutar da 'yan adam, yana cutar da mala'iku. Da haka abin da ya aikata haramun ne. Amma me ya hukuncin arwallar? Arwallar shi tana ba ta da alaƙa da, tunda taba ba ta kauda hankali. To sai dai kuma baya halatta ya zo masallaci da warinta. Dole ya je burusan bakin shi. In ta ci ya fesa turare ya fesa, don bai halatta ka shigo masallaci da warin taba. Amma yanzu mutanen mu sai ga wani in ba ka yi sallah, ba ka yi sallah kusa shi. Yadda ka san mushe haka yake wani. Wani ma ya yi ruku'i ko ya sa gwangwanin da ya faɗo. A gaban Allah, kana tsaye gaban Allah kana tsaye.
Taba ta babu. Haka ne kuma haka? Waccan sansanin su a nan masu rubuta sun tatta masallaci. Wani ya yi sallah ya barta. Wannan wanda ake gumawa, to ka kuma bala'i ke. Haramun ne wallahi. Ya ishe ka abin da ke ciki bannar dukiyarka. Bannar dukiyarka. Sannan lahiyarka da take cutarwa. Amma dai ba a cewa ta karya sallah. In za ka zo ka yi asuwaki, ka tuba ka bari, kuma barin ta niyya. Innamal a'malu binniyat. Duk wanda ka ji ya ce wai ya kasa bari, ƙarya kake, ba da gaske kake ba wannan. Mutane nawa suka sha taba suka tuba suka bari? Nawa? Ba su kirguwa. Da kawai shedan ne yake nuna maka baka iya, baka iya. Kuma duk wanda ya yi ta shan taba har da zama ciwo ka mutu, ka san da kana cikin su kashe kansu. Wanda ya kashe kanshi kuma wuta za a. Masu hankali biyu ba su garrama kan cewa taba tana cutarwa. A gwangwanin ba ana rubuta. Da ana ɗan saka ya ce, "Yi anniya da lahiyarka." Amma yanzu ƙarar ake rubuta ka yi anniya da kansayar. Ba da shi ma na ga wani reportage da aka yi kan wani mashayi taba. Nan ya hude nan. In yana magana ba a ji. Huhun ya mutu. Kusan duk shekara sai ya kashe wajen miliyan 10 don ya je France saboda tartama. Akan me za ka sha mutum bala'i? Akan me? An fahimci wannan? Allahu a'lam. Bai ji ba? Bai ji ba? Argila. Argila, shisha, duk hukuncin su ɗaya. Amma kaga masu su cikin argilan da shisha kuma sa ƙwaya. To kaga duk wanda ya buga wannan ta take. Yawa. To ka yi wata sabuwa ne. A taƙaice dai sun zama ƴan ƙwaya ko yake. Eh, na. Eh. A'a, to ai da sahabin ya ce ma annabi in mutum ya ci naman raƙumi da ne yake nufi. Ina ganin sai dai garin mayu ake cin naman raƙumi. Sai dai garin mayu ko?
Malam, dangance da wadi, kamar ai bayanin sababin da ta mazi.
Eh. Eh. Eh.
Shi wadi.
Wadi galibi waɗansu malamai sukan ce shi ma kamar idan mutum sha'awar shi ta musu, mazi bai hito ba sai sha'awar ta kwanta. To so da yawa bayan haka abin da na hito shi, wadi na hito shi. Eh, na.
Ɓangaren mutum ne ya arwala sai ya tafi gari cikin gari.
Eh.
Arwala shi tana
Yanzu kai kamata ka ba da wannan amsa. Mun ga cewa dan najasa ta taɓi jikinka bayan ka arwala, bai ba ta arwala. Yau, kenan sai dai ka wanke wurin wani abu ya taɓe ka, ya same ka.
Ɓangaren najasa ne.
Eh. Mani malamai suna da tattauna shin mani najasa ne ko ba najasa ba ne. Aisha take cewa ta saba karkare ma annabi mani busasshe daga tuhon shi je sallah. To sai malamai suka ce inda mani najasa ne, da ai an karkare wannan kadai bai isa. Hadisai ne ga a cikin Sahih Muslim da makamantansu. Misali yanzu idan bayan gari ya shiga ga tuhonka in ka karkare, ya isa ka je kai sallah? To wannan yasa da yawa daga cikin malamai suka ce mani ba najasa ba. Eh, na'am.
Malam, dangance da
Yau wannan ina cikin bayani ya zo a kwalwata amma sai na manta. Mutum ne yana cikin sallah sai al'aurar shi ta motsa. Misali a zakarin shi ya tashi. Me ya hukuncin arwallar shi? In dai ba wani abu ya hito mai ba, arwallar shi tana. An fahimta? To sai dai abin tambaya, me zai kai ka kana sallah har wannan abu ya faru? Wani lokaci irin ana sallar nan ne wata ta biyo ka kura mata ido. Ko ana sallah ka kana ta tunani. To ga wannan ko bai dace da irin sallah ba. Yau, na'am. Eh. Eh. A ba ta karya insha Allah. Saboda muka ce haka akwai matsala. Na'am.
Nama rakumi kilishi yana da lahani, malam.
Ina zuwa kaɗan. Ba shi ba?
Wankan janaba da wankan sabulu, ne wani ya kamata rage?
Wankan janaba shin in mutum ya ga dama ya zo wankan janaba zai iya fara wanka da sabulu tukuna. Bayan da wankan shi sabulu ya yi wankan janaba. Yana iya yi wankan janaba tukuna sannan sai ya yi wanka da sabulu. Sannan yana iya ya haɗa su ma. Kamar ya zo yana da janaba, ya buga ma jikin shi sabulu ko ina, ya samu ruwan ƙwarai sai ya wanke gaba ɗaya da sabulun da janabar duk sun tafi. An fahimci wannan? Da aka raba da ku yi. Dattijo kuka ce ya?
Nama rakumi kilishi.
Eh.
Shi da wancan duk
Duk guda ne. Dattijo, in ka ci kilishi kawai ka sake arwalla.
Wahalan gane kullu.
Malam, wani yake cewa abin da yasa annabi ya ce ma wannan sahabin ya canza alwala wanda ci nama
Ba ta inganta ba, sai ka ida. Wannan kissar ta so ta inganta.
Ɓangaren wanda kuka bayani ba shi mai mashayi ne.
Eh.
To in mutum ya shayi giya kamar ya ba mutum hannu. Lokacin ana cewa kamar in mashayi ya ba mutum hannu sai ya wanke ko sai ya
Wai tambaya, in mashayi giya ya ba mutum hannu mai hukunci? In giyar ta taba hannu ka sai ka wanke.
Yana shayi ne.
Saboda in dai ma'ana in ya baka hannu a kuka gaisa, ya zama to kai ma giyar ta taba sai ka wanke saboda najasa ce. Duk da najasar giya ma'anawiya ce ko hissiya, wannan wata tattauna ce ta daban. Amma ko dan ka kore tuhuma, ai ya kamata ka wanke. Yanzu misali ka ba mashayi hannu a matsayin ka na liman, ka zo masallaci ana ji iskan giya ga liman, kaga ai ba lahiya. Ba lahiya. Ina Bilal?